Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin Da Ke Cikin Zuciya, wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ɗaga littafin ta yi da nufin canza masa waje takardar ta faɗo, ‘yar ƙarama ce mai ɗan faɗi, jikinta da zanen heart kalar red, daga sama an rubuta Amra. Zama ta ta buɗe a hankali ta bi rubutun da kallo yadda ya tsaru. Yadda ya tsaru kamar ba da pen aka rubuta shi ba. The first time I saw you, I can see we are made for each other. Your eyes so gentle, your smile so true, your soul, my heart, my eternal peace of mind, my oneness. Please accept this as a token of my love for you. With love, with love, Sultan. Sake maimaita karantawa ta zuciyarta na buɗewa kaɗan-kaɗan har ta gama buɗewa gaba ɗaya. Kalamansa suka samu matsuguni mai yawan gaske a cikinta. Sai ta limshe idonta ta buɗe su tana shaƙar sanyayyar iskar da ta ji lokaci ɗaya ta canza mata baki ɗaya. Ita kaɗai ta yi ta faman murmusawa tana sake kallon takardar da wani shauƙi da bata taɓa jin irinsa ba. Wasan ɓuya suka fara ita da shi, ta ƙi sam su haɗa hanya ma balle har ta kai su ga yin magana. Sosai hakan ke wahalar da zuciyarsa, amma kasancewar ba a gidan yake wuni ba, sai ya zama ya kasa samun chance ɗin da yake ta nema. Ya san zuwa yanzu ta ga saƙonsa ya kuma tabbatar da samun karɓuwarsa saboda yadda take ɓoye masa. Hakan ya sa ya samu peace of mind ya ci gaba da karatun shi yana fatan haɗuwarsu nan kusa. Umma na lura da ita tana kuma fatan hasashen da take ya zama gaskiya. Ta matsu abbansu ya dawo su yi magana. Dama ya ce mata akwai maganar da za su yi shi ma. Amma ya fi so su yi ta ga shi ga ta, ga kuma Amra. Sai ita ma ta ajiye komai ta bar shi zuwa sanda za su dawo ɗin. Wata rana Amra ta ji shigowar Sultan falon, sai kuma ta ji hirarsu da Adnan. Da alamun sun kwana biyu ba su yi irin zaman ba tun da shi ma ya Adnan ɗin ya fara masters ɗinsa. Sai ya zama haɗuwar a zauna irin haka tana musu wuya. Suna cikin hira ta ji Umma na kiranta. Dogon wando ne a jikinta da ƙatuwar rigar sanyi da ta zo mata gwiwa, sannan ta saka hula mai girma da ta sako ta bayan ƙeyarta sosai. Ta kalli kanta a madubi ta ga babu inda jikinta ke nunawa, amma ta san Umma sai ta yi mata faɗa in dai ta fito hakan, musamman da 'yan samarin suke gidan. Ɗan madaidaicin bel ta ciro ta ɗora a saman kanta ya sako har ƙirjinta ta fito. Direct ɗakin yake kallo, saboda haka tana fitowa da shi ta fara cin karo. Ido ɗaya ya kashe mata ta saurin sauke kanta ƙasa. Ƙirjinta na bugawa ta wuce su ta shiga wajen Umma. Can ta fito ta wuce su ta je kicin ta haɗo musu komai a kan tire ta kawo inda suke ta ajiye musu. Za ta tashi Adnan ya tsaida ta. Amra, Sultan zai yi magana da ke. Sai ya tashi sannan ya ce, "Minti 5 na baka dan I'm very hungry wallahi." "An gama babban yaya," ya ce yana dariya. Zama ta yi a ɗan gefe ya kira sunanta ta amsa a ciki sosai. Har yanzu ba a gama wasan 'yan ɓuya-ɓuyan ba ne? Na fa shiga situation fa. Ni ba ɓuya nake ba, kai ne ba ka zama a gidan yanzu. Karatun ne Amra. Karatun ne Amra, akwai wahala da ɗaukar time shi yasa. Best of luck, ta ce tana wasa da fingers ɗinta. Thanks. Dama ina so na ji if you okay. Shi yasa ma na nemi alfarma wajen Adnan tunda na ga ɓoye min ake. Hmm, ta ce tana murmushi. Shikenan, bari mu ci abinci, sai dai a taimaka min a daina hana ni ganin ki ko daga nesa ne please. Tashi dai tana murmushi. Ganin Adnan ya dawo ta shige ciki, tun daga lokacin komai ya canza tsakaninta da Sultan. Ta buɗe masa birnin zuciyarta sosai ya shiga ya yi wa kansa waje da zai yi wahalar fitowa. A lokacin kuma suka hau shirye-shiryen tarbar sa Afra. Amra ta fi kowa murna don ta ba ta labarin soyayyar da suke sha. Ta fi so ta zo ta gane ita bata ba ta labarin soyayyar da suke sha ba, ta fi so ta zo ta gane wa idonta. Soyayya mai tsafta ba irin soyayyar zamanin yanzu ba. Ba sa taɓa keɓewa idan za su yi magana. Sai da ma Adnan ya fara yi wa Umman maganar ta yi kuma na'am da hakan sannan suka samu dama. Sai ga Amra ta ajiye kunya ta manta da nauyin baki. Hira sosai suke da Sultan, komai za ta yi sai ta faɗa masa, shi ma haka. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shaƙu da juna sosai shaƙuwar.
Sosai shaƙuwar da rabuwarsu za ta yi wuya. Abin duniya ya yi wa Safwan yawa har ya fara jin canji sosai a tattare da shi, wanda yake tunanin zai iya shafar lafiyarsa. Sam Amra ta daina ɗaga kiransa ko ya kira. Text message ɗin kuwa ba shi da tabbacin tana gani ko ba ta gani, tunda ba reply take masa ba. Mama ta lura da yanayinsa, ranar ta zaunar da shi tana tambayarsa me yake damunsa. Ganin ta damu sosai ya sa ya faɗa mata gaskiya ya kasa samun yadda zai shawo kan Amra ne. Lallaɓa shi ta yi, ta ce za su yi magana da daddynsu. Shi ma idan ya so ya tuntuɓi Sultan da maganar ko zai ba shi wasu shawarwarin. Ba su fiye magana yanzu da Sultan ɗin ba saboda dukkaninsu sun zama busy. Shi da karatu, shi kuma aikin da ya fara a Federal High Court ya ƙara sa shi ya zama so busy. Ga shi yana under wajen kamfanoni uku a matsayin private lawyer ɗinsu. Bari ya yi gari ya waye, daidai lokacin da ya san zai same shi a waya sai ya kira. Gari na wayewa ya kira Sultan, he badly need him, dan idan bai fallasa asirin zuciyarsa ba za ta iya farfashewa. A zo a tarar da ita ta zama pieces. Babu dogon zance kamar yadda suka saba, yana ɗagawa ya ce, "Akwai matsala." "Subhanallahi, are you sick?" Ya tambaya yana miƙewa daga zaman da yake yana bitar karatunsa. "I'm about to be so soon kuma, don wallahi ina jin zuciyata na zafi. Idan ban faɗa mata ba komai zai iya faruwa. Please help me. Ina cikin damuwa." "Me kake cewa? Me yasa ka kasa faɗa mata? Who is she? Ni ka bani number ta, na kira ta na faɗa mata yadda ɗan uwana ya damu da ita. Na san dole ta karɓi soyayyarka." "Ban san me yasa ba, ba ni da confidence sam, kuma har na yi masu Daddy magana, har an gama magana da su Abba." Abban da ya ambata ya sa gaban Sultan ya ɗan buga sai kuma ya share da ya tuna ai kowane baba ma zai iya zama Abba. "Amma me yasa ka saka su Daddy a maganar ba tare da kun daidaita ba? Kuma tun yaushe aka yi hakan amma baka faɗa min ba?" "Ka gane? Ina jin tsoron kamar zan rasa ta, shi yasa ne saurin faɗa musu. Na san idan suka shiga maganar na same ta na gama, saboda babu yanda za a yi Abba ya ƙi. To kuma ka ga abin da ya faru. Wallahi ta ma ƙi bani dama balle ne mata bayanin kaina." "Baka kyauta ba. Ka san mata ba sa son irin haka, shi yasa ma ƙila ta ƙi sauraron ka. Tana ganin kamar za ka sa a yi mata dole ne. To ya zan yi yanzu? Wallahi idan ban same ta ba rayuwata tana cikin matsala." "Safwan, get hold of yourself. Ka san condition ɗinka, ka san komai, amma kana so ka jefa kanka a cikin matsala. Mu ma ka jefa mu. Ya kake so su Daddy su yi idan wani abin ya same ka? Kana tunanin mama kuwa? Ka san irin tashin hankalin da take shiga duk lokacin da wani abu ya faru da kai? Ka yi tunani first kafin ka shiga ramin da mu kanmu ba za mu iya ciro ka ba don Allah." "Sultan, ya zan yi? Ka san abin da nake ji kuwa? Ka san soyayya da yadda take da zafi kuwa? Ka sani? Ba yin kaina ba ne kuma ban san yadda zan yi na rage ba wallahi." Okay, I understand. Dan Allah ka kwantar da hankalinka ka nutsu. Zan yi ƙoƙarin ganin komai ya zo da sauƙi yanzu. Idan mun gama magana ka tura min number ta. Zan kira ta, zan yi ƙoƙari wajen convincing ɗinta insha Allah. Za ka iya? Ka tabbata za ka mata magana? Za ka iya mata magana face to face? Amma idan ka fi son number zan tura maka. Please ka yi iya ƙoƙarinka don Allah, ka fi ni kusa da ita yanzu. Idan ma face to face ɗin ne za ka fi saurin convincing ɗinta. Sultan bai gane kan abin da Safwan ke nufi ba. Shi da ke wata uwa duniyar amma yake masa maganar face to face, sai ya share kawai don kar ya kuma sa shi dogon tunani ya ce, "Zan iya yin komai for you, I promise you, ko ba ta so ka ba at the beginning za ta so ka. A ƙarshe, I promise you this." Ajiyar zuciya ya sauke yana jin kamar matsalarsa ta kau. Yana jin kamar ba shi da sauran matsala ko damuwa. Ya san Sultan zai yi komai domin ganin ya ba shi dukkan abin da yake so. Ta ina zai fara gode masa? Kaf rayuwarsa a tsaye yake a kansa, komansa shi ne, ba shi da wani buri sai na ganin shi ya samu abin da yake so, ko da shi zai rasa. Ta ina zai fara saka masa? Anya ya yi daidai da ya ɗora masa alhakin kula da komai nasa, ciki har da abin da ya kamata a ce shi ya yi wa kansa? To amma bai san yadda zai yi ba, he is too weak a kan komai. Shi tashi ƙaddarar kenan, tun da ya zo duniya yake struggling da komai, ciki har da iskar numfashin da yake shaƙa. Sultan is a blessing to him. Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa shi turo shi cikin rayuwarsa.
Bai tura masa lambar a lokacin ba, ya bari a matsayin zai bi komai a sannu ya ga abin da Allah zai yi. Ranar da su Afra suka dawo, murna wajen Umma da Amra ba a cewa komai. Text ta yi wa Sultan, yana school ta faɗa masa dawowar tasu. Ya kira ta suka yi magana sannan ta kashe. A makare yake dawowa ranar, saboda haka sai da ya fara tsayawa wani shopping mall ya siyo musu chocolate da yawa, sannan ya nufo gidan. A falo ya tarar da su dukkaninsu suna hira da Abba. Takalmansa ya cire ya ƙaraso ya zauna a gefen Adnan. Ya gaida Abba cike da girmamawa, ya masa sannu da zuwa, sannan ya gaida Umma. Amra da Afra suka gaishe shi, ya ɗan tsokani Afra ya tashi ya shiga ciki. Yana zama Adnan ya shigo ya kira shi. Ya kira shi, in ji Abba. Rigar saman kawai ya cire ya same shi a falo. Cups ne guda uku ajiye da kofi mai zafi. Abba ya ɗau ɗaya ya ba su, suka ɗauka shi da Adnan. Sannan suka shiga hirar karatu yana musu tambayoyi. Sai wajen 11 sannan ya yi musu sai da safe ya wuce ɗakinsa. Umma na zaune ya shigo ya zauna a gefen gadon sannan ya ce, menene labarin da kika ce za ki bani? Da zarar na dawo, da ni ma tafe nake da labarin da na san za ki so shi sosai. Ni ma kam na san za ka so labarin. To ina jin ki, ya ce yana gyara zama. Dama maganar Amra ce, ni ma maganar ta dai, ni ma maganar ta ce ɗin, amma ina ga nawa zai fi naki, saboda haka ni zan fara, ya ce yana dariya. Shikenan, ina sauraron ka. Na yi wa mama na miji. Kamar saukar arada haka Umma ta ji maganar. Zaro ido ta yi da sauri ta ce, miji kuma Prof? Waye shi? Kwantar da hankalinki, ɗanki ne ma ai. Ɗana wanne kenan? Safwan. Da sauri ta miƙe ta kuma ɗora hannunta akan chest ɗinta, Safwan ko Sultan? Sultan kuma? A'a, Safwan ne dai muka yi magana da Alhaji Suleiman kuma har ma na yi masa alƙawarin ba su. Sanin da ne babu wanda yaran nan suke kulawa. Jagwab. Umma ta koma ta zauna kamar wadda aka tura. An samu matsala, Prof. Sultan da Amra suna son junansu. Can gefe kuma Safwan har ya kai maganar wajen iyaye. Na tabbata iyayen nasu ba su san da maganar Sultan ba, yanzu ya kenan? Kina nufin shi Sultan ɗin ne yake son mamana? Ƙwarai kuwa, ita ma kuma tana son shi, ban san ya aka yi haka ba. To gaskiya ni iyayen Safwan suka ce min. Iyayen su Safwan suka ce min, kuma ba ma haka ba. Tun kafin su yi min magana Hajiya ta yi min maganar. Dan ya je ya same ta da zancen, kin ga kenan babu kuskure a maganar kenan. To akwai matsala. Kin ga ina zuwa. Abba ya ce yana miƙewa, ɗakin ya wuce musu knocking. Sultan ne ya buɗe, ganin Abba ya sa shi ɗan ja baya. Tsayawa yana kallonsa sai kuma ya fasa magana ya ce ya zo falo ya same shi. Ya juya zuwa ɗakinsa Amra, nan ma knocking ya yi, Afra ta buɗe masa ya ce Amra ta same shi a falo. Ya wuce yana ƙoƙarin haɗa maganganun waje ɗaya. A kusan tare suka isa falon, Abba ya zauna a saman kujera, shi da ita kuma suka zauna a ƙasa. Ya kalmashe ƙafarsa cike da girmamawa, kansa na ƙasa. Satar kallonsa Amra ta sai kuma ta sauke kanta ita ma jin Abba ya fara magana. Labari ya same ni. Ummanku ta faɗa min abin da ke faruwa tsakaninku. Dukkaninku namu ne, kai ɗanmu ne kamar yadda mamana take a wajenmu. Dan babu abin da zan ce wa Alhaji Suleiman sai godiya. Don haka, ko da na samu labarin na ji daɗi, amma kuma akwai abin da ya bani mamaki. Mun yi magana da shi Alhaji Suleiman, sai dai kuma labarin ya sha bamban da wanda na ji yanzu. Kai magana da su ne akan maganar? A'a Abba, dama ina so ne a ɗan ƙara lokaci. To shi kenan dai. Zan yi magana da shi mu ji. To Abba. Ya amsa masa. Shi kenan, za mu yi magana idan Allah ya kai mu, ke kuma mamana je ki ki samu ummanku. Tashi suka yi a tare ya wuce ɗakin su, ita kuma ta yi ma Umma knocking. Tana shiga ta yi saurin tashi. Amra, kun taɓa wata magana da Safwan ne? Shiru ta yi sai da Umman ta sake maimaitawa sannan ta ce, yana yawan yi min text message amma bayan haka ba mu yi wata magana ba. Kin sani? Amma kuma baki taɓa faɗa min ba har sai da mahaifinku ya karɓi maganar shi ya kuma amince? Umma ta zaro idonta, eh, sun yi magana kuma har ya amince musu. Sai dai duk wannan ba matsala ba ce tunda ko an ɗaura aure ma ana iya fasawa. Matsalar ita ce ta yaya kike so mu aura miki ƙani bayan ga wansa kuna soyayya? Kin san me hakan zai haifar? Sannan ni tun da nake ma ban taɓa ganin 'yan uwa masu ƙaunar junansu kamar yaran nan ba. Me kike tunanin zai faru? Kuka ta saka sosai ta fara girgiza kanta tana matsowa.
Cikin ɗakin sosai, kuma wallahi Umma ni ya Sultan nake so, ba na son ya Safwan. Dafe kai Umman tai, wannan shi ake kira gaba kura baya siyaki. Ta yaya za su warware wannan abun? Wa za su bawa a ciki su hana? Hakan zai iya kawo matsala sosai da iya hasashenka ba za ka hasaso me zai faru ba. Ta lura da yadda suke son junansu ita da Sultan, a ce kuma an bawa ƙaninsa ita, ya za ta kasance kenan? Rarrashinta ta yi sannan ta ce, ki je ki kwanta, za mu yi magana da abbanku. Komai zai zo da sauƙi insha Allahu. Ɗaki ta wuce da sauri ta faɗa kan gado ta saka kuka sosai. Afra ta taso tana tambayar ta menene amma.